Ka da wadan girman Allah, da gaske kake kai ba ne ma wasa, ka fita daga cikin ido na an rufe, ka faɗa min gaskiya. Dan Allah dan Annabi, da gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi, inda gaske ne ka faɗa min. Kaga ba shiga harkar ka nake ba, baka san ni ba, ban san ka ba. Back to serious, baka san inda nake, ban san inda kake ba. Dan Allah, da gaske ne ko kuma ƙarya ne? Ka san ni ba na following din shi ne ke yin following ɗina. Kai, ai gwada na ce mutuwar yawa kaka, mutuwar yawa duniya ce. Shi yasa nake son rayuwata a musulma, shi yasa nake ƙauna Annabi Muhammadu, nake ƙaunar Allah, Allah mai hukunci. Kai da Allah, na wuce ajin a ce wai in ci doya da nama kuma in zo in sha pure water. Why da do us like this? Ki dinka shan pure water anyhow, sai ka ce ba ƴar gayiya ba ƴar wanka ba. Wannan ai kazanta ce, na rantse da Allah. Ni da mutunci na yaushe zan sa wani? Akwai ɗari abinci.
Ba ko sisi wallahi.
To da me kika sai doya? Ok, bari ki ga, bari in yi wa mutuniya ma. Antila da akwai fawo.
Sai dai sona.
Sona ba ma shan sona, mu mun wuce ajin sona.
Daman can ƙarya banza ce, ƙaryar wofi.
Ba komai.
Talakawa ba iya siya za ku ba.
Eh, ba komai, a je dai, a je dai. A'a, da a a a ba za mu jure ba fa, 'yan tasha ne mu, na rantse da Allah ba za mu ɗauka.
Akwai ruwan da ya wuce shi ne?
Ba mu.
Ku je da mafiya wata ko saba sha, ku je ku sha fiya wata.
I think you don't know fowl.
Fiya wata kuke sha daman gashi nan.
I think I think I think you don't even know the meaning of fowl.
Gashi nan a hannunta, ku je ku sha fiya wata, ba iya siya za ku yi ba daman. Har da wani akwai kai.
Abin da ake nufi da fawo a Abuja, a Abuja ake ce mai fawo, ku nan harshen ku bai karye ba. If you go somewhere in Abuja, most of them you must say fowl.
A sha dai fiya wata.
Yaga man, da ana ce min yaga man in suka ganni Allah in na bullo ana emala wow. In kika ji fofotu shine emala wow, zaki ji ana murja yaga yaga ina kashe beat, amma nan na zo wai ina cewa faro wai sona. Look at her.
Wallahi.
Look at her. You know get what one.
Ala sani.
Ba za ta da miji.
Na take da miji.
Ta zo tana ɗaga mana shayi a unguwa. Nan gani nan bari mu ciwon ido ne, billahi lazi. Oh boy, Hajiya sai kin shiga gwarin fa. Kai ya ga man, what's up? Kiji ana akwai wata waƙa da suke cewa "I want to flex my love. Eh, I want the best. Eh, ọmọ wumma wumma." Ke ba a zo gurin ba. Ọmọ wumma wumma. Eh, a ce Deu, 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 a a deu.
I want to flex.
Eh, wannan kai Abuja, Abuja, ai, Abuja ba Najeriya ba ce. Zone A, Zone A. Ya ga da wani guri Usai, Da wani guri Zone, da wani guri Bila, inda Bila take.
Wuse Market. Suleja.
Inda Bila take shine wannan a Sakaro. Garin su Buhari na je bakin Bila na sai I am Murjanatu Ibrahim ya ga men Buram Kunya. Mun ji local government ya ga men aka buɗe mun bakin wannan President of House, the Municipal of Characters in Nigeria. Na shige a bamu ruwa ko bi barna, na rantse da Allah. Balleta, balleta mu sa wa gurin wuta. Balleta mu sa wa gurin wuta.
Makaryatan banza, makaryatan wofi, ba iya siya za ku yi ba, sai a ba ku leta ku cinna gun wuta kuka iya.
Ya POS a ɗauko mana wannan account.
Sun da dalilin da yasa aka kama su Popotu shine yawa dan uwa tambayar da ya kamata a yi, ba a zauna a ce kaza a ce kaza a comment section ba, alhalin kuma duk abin da ake faɗi wannan ba haka ba ne ba. Dalilin da yasa aka kama su Popotu a ƙasar Nijar shine sun je za su yi wannan international passport din na fita ƙasashen waje da dai sauransu. Kuma kun san dokar sayan da take, in ba kai dan ƙasa ba ne ba ka je ka ce za ka yi a wata ƙasar, dole za ka karɓi result ɗinka. In dai asirin ka ya to in daman sai ka karɓi hukunci. To abin da ya faru da shi kenan. Kuma suna so irin su je wasu ƙasashen, to kuma kun san wasu ƙasashen an hana 'yan Najeriya shiga da dai sauransu. To shine zai je Nijar ya yi international passport na ƙasar Nijar ya samu ya fita. Shine har suka je suka yi aski da dai sauransu, wai dan su fatarwa da mutane kamanni ko wani abu. Kuma sun manta da cewa su popular ne, kowa ya riga da ya san su waye Popotu. Ba aski ba, ko shafin mureda suka shafa za a gane su. To shine asirin su ya tona, aka gane su, shine aka kama su a halin da ake ciki. Wasu ma daga garin Nijar din sun je za su yi belin su, su ma an hada da su da dai sauransu. Yanzu abin da wannan ƙasar Nijar take wannan din su, ana musu kallon kamar yan leƙen asiri ko wani abu da dai sauransu. To wannan abin shine ya faru da Popotu, ba abubuwan da kuke faɗa ba, wannan ya ce kaza ya musu, wannan ya ce kaza ya musu. No, ba haka ba ne. International passport ya ce zai yi na wata ƙasar a matsayinsa na ɗan Najeriya, ya karya doka ya je zai yi a wata ƙasar, shine suka kama shi da dai sauransu. Abin da ya faru kenan. Dan Allah dan Annabi mu daina yaɗa propaganda, mu tsaya mu ji tukunna abin da ya faru da mutum, sannan mu yi magana akai, ba a zo a ce wannan a ce yayi musu kaza, yayi musu kaza. Kuma wallahi Abin da ba ku sani ba, na rantse da Allah, 442 ko wallahi yana da kyan mu'amala. Kawai dai kun san rayuwa, kowa da irin yanda yake bayyana sabgarsa a social media. Shi tashi yanda yake bayyana sabgar kenan a social media. Na farko, sallah ba ta wuce 442. Kawai dai rayuwa, babu wanda Allah baya jarabtarsa ko wani abu. Kawai abin da na sani kenan, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye. Wallahi tallahi kun ganni nan, kwata kwata ni ban ma san ina da dosa ba, duk na fita daga hayyaci na, na gigita. Yanzu in ban da abun 442 da kirinci rayuwa irin naka, kai me kai ka je ka tsallaka a wata ƙasar da ba naka ba, kuma ka jijjigo irin wannan aiki, wai kai international passport a garin, kai aski, ka ce ba za a gane ka ba, bayan ka san kai celebrity ne, ko ya kai an san ka. Yau da wanda ba celebrity ba ne ba shine zai yi ya ci lafiya, amma kai ko flafes ne, kowa ya san ka, ba zai ci lafiya ba. Ko ba maganar Allah ba, ai magana ta domin Allah. Wallahi ni din na gigita. Bidiyon nan kawai yin shi nake yi, amma ina kawai wani irin cikin wani hali. Ba daɗi kaga dan uwanka a cikin masifa. Ni wallahi ko kiyayya nake yi da mutum, wallahi in na ga ya shiga bala'i hankali na tashi yake, bare wanda ka sani. Haka kawai ma zan zo wucewa an ga mutum ya shiga cikin wani hali, in tafi in ta tunanin mutum, in dinga wani koya zai yi, ko a wani hali yake, ko wani abu. Wallahi ni kadai abin yake damuna. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya fitar da su lafiya, saboda babban case ne wannan case din, case din ƙasa da ƙasa ma. Wasu fa sai su ce ma dan leƙen asirin ƙasa ne ya zo yi ko wani abu. Ya yi ganganci sosai. Duk mutum abin da zai yi, ya saka ilimi da tunani kafin ya aikata abu a rayuwarsa.